Shi wannan mataimaki, Vice President Osinbajo, ya yi abubuwa da dama na mutunci na ci gaban ƙasar nan tare da shi wannan shugaba. Muke ganin kamar kowane uba yanda yake fatar ɗansa ya gaje shi, musamman ma idan ɗa na gari ne. To lokaci ya zo da za mu fara ainihin tallar wannan ɗa na gari.
Profesa Yemi Osinbajo ya sai da kanshi tun kafin ku zo tallar shi a jihar Nasarawa, in ji gwamnan jihar, Injiniya Abdullahi A. Sule. Gwamnan na jihar Nasarawa ya bayyana haka ne a ofishinsa da ke garin Lafiya, babban birnin jihar, yayin da ya amshi bakuncin ƙungiyar masu kishin ƙasa da ke buƙata a ci gaba daga inda aka tsaya, wato Progressive Consultation Group for Osinbajo 2023. Gwamnan ya kara da cewa mataimakin shugaban ƙasa.
Tell me about this trip and the mission, and I spoke with a couple of other people in Abuja about the importance of the trip. I felt he should go to everywhere else and come to Nasarawa last because I'm supposed to be a member of this delegation going around. The reason being, the party you are going around to sell, President Muhammadu Buhari used Nasarawa State as the only state of the CPC at the time to be part of that alliance. At the time, no other state in Nigeria was CPC, not even Katsina, with due respect, sir, but Nasarawa State. And of course, he joined the alliance with all these other legacy parties to form what is the Progressive Party today. I'm indeed a member of the Progressive Governors Forum, and we meet all the time. So every time I see the word progressives, my attention goes immediately there, trying to find out what is happening. So when you decided to name yourselves the Progressives, then you already caught my attention.
Profesa Osinbajo mutumin kirki ne wanda ya yi biyayya ga shugaban kasa Muhammadu Buhari da dukkan ayyukan da gwamnati ta aiwatar tare da goyon bayan shi aka gudanar da su. Ya ci gaba daga inda aka tsaya zai taimaka wajen ci gaba da ayyukan da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya fara, amma wa'adi ya hana shi kammala su. Injiniya Abdullahi Sule ya kara da cewa a matsayin su na shugabanni a cikin jam'iyyar APC za su yi bakin ƙoƙarin su domin samar ma jam'iyyar APC makoma mai dorewa bayan wa'adin mulkin shugaban kasa Muhammadu Buhari. Daga ƙarshe gwamnan ya tabbatar ma ƙungiyar Profesa Yemi Osinbajo ya sai da kanshi a jihar Nasarawa, inda ya ce fatan su Allah ya nuna musu lokacin. Daga ƙarshe gwamnan ya ba da kyauta ta musamman ga tawagar ƙungiyar. Tun da farko da yake gabatar da jawabin shi, shugaban ƙungiyar Dr. Aliyu Rabiu Kurfi ya bayyana cewa sun kawo wannan ziyarar ne jihar Nasarawa don karan kansu domin su tallata mataimakin shugaban kasa Profesa Yemi Osinbajo a matsayin shugaban kasa a 2023 domin ya ci gaba daga inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tsaya, duba da mutumin kirki ne mai ƙoƙari da ƙwarewa, haka zalika kuma ya yi ma shugaban kasa Muhammadu Buhari biyayya.
Shi wannan mataimaki, Vice President Osinbajo, ya yi abubuwa da dama na mutunci na ci gaban ƙasar nan tare da shi wannan shugaba. Muke ganin kamar kowane uba yanda yake fatar ɗansa ya gaje shi, musamman ma idan ɗa na gari ne. To lokaci ya zo da za mu fara ainihin tallar wannan ɗa na gari, wannan shugaba namu, da niyyar Allah ya taimaka masa, shugabanninmu su taimaka, idan lokacin zaɓe ya yi a samu nasara zaɓen wannan ɗan uwa namu, Vice President Osinbajo. To wannan shine makasudin zuwan mu a wannan jiha ta Nasarawa, kamar yadda muka je jihar Katsina kwanakin ba.
Ya kara da cewa mataimakin shugaban kasa ya yi abubuwa da dama na mutunci da ci gaban kasa nan ba tare da mai gidan shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sani ba, da ya ce shi yasa suka ga ya dace a fito a fara tallar wannan ɗa na gari domin ci gaban ƙasar Najeriya. Bayan tawagar ƙungiyar ta bar fadar gwamnatin jihar, ta wuce majalisar dokoki ta jihar Nasarawa, inda ta gana da kakakin majalisar da abokan aikinsa. Bayan shugaban ƙungiyar ya bayyana makasudin ziyarar, kakakin majalisar Right Honorable Abdullahi Balarabe ya ba ma ƙungiyar kan yadda ta ɗauko tallar mutumin kirki. Ya ce da bayyana cewa suna da kyakkyawar fahimta da mai girma gwamna Abdullahi Sule, saboda haka matsayin gwamna na jagoran jam'iyyar APC na jihar Nasarawa suna saurare daga gare shi. Duk inda gwamna ya sanya kafa suna biye da shi domin ci gaban kasa da jihar Nasarawa da al'ummar ta da kuma jam'iyyar APC. Daga ƙarshe tawagar ƙungiyar ta kai ziyara fadar mai martaba Sarkin Lafiya Alhaji Mustapha Al'amin Alkanemi, inda mai martaba sarkin ya bayyana cewa maganar tafiyar madugun Lafiya, wato Mataimakin shugaban kasa Profesa Yemi Osinbajo ba ta buƙatar talla a wurin su, domin ɗan gida ne. Ya ƙara da cewa ziyarar tawagar ƙungiyar ta sada zumunci ne, ba ta yaɗa manufa ba, inda ya fatan Allah nuna mana lokacin rai da lafiya. Daga ƙarshe, mai martaba sarkin ya baiwa tawagar ƙungiyar kyautar goro na musamman. A cikin tawagar shugaban ƙungiyar na ƙasa akwai sakataren ƙungiyar na ƙasa Dr. Iliya Dibiya, sai National Coordinator Honorable Ahmed Mohamed, Baradin Lafiya Liman Kwande da dai sauransu.